Saboda a ranar da suka je shiwo, suka zo gidan yaron nan suka same ni, suka gaya min cewa sun zo kan magana na ne, kuma an biya min bashin da ake bina. Tun da ranar nan ban ƙara bacci ba inda yanzu.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya ƙara ma annabi daraja. Allah ya ƙara ma annabi daraja. Allah, na gode maka da ka nuna min wanga rana. Allah, na gode. Allah, na gode.
Wallahi ba a ɗauka ta a kai mu ga a kai mu a bari.
Alhamdulillah, Allah ya biya ku. Allah sarki.
Ku ja baya.
Ku ja
Ku ja baya, kowa ya
Ba a son hayaniya da ma sun rage.
Shakka babu, al'ummar musulmi al'umma ce masu matuƙar karamci tare da son juna da taimakon 'yan uwansu musulmi. Na san duk mai bibiyar kafar mu ta Mai Biredi TV a kwana 2 zuwa 3 da sun ka wuce ba su mance da labarin wata baiwar Allah da mun ka ɗoro masu a kafar mu ta Mai Biredi TV ba, wadda take cikin tashin hankali tana kuka ganin yanayin tashin hankalin da Allah ya jarabce ta ciki. Kasancewar ta asalin ta ba musulma ba ce, ta musulunta, kuma duk Najeriya nan ba ta da kowa sai mijinta. Wanda bayan ta aure na farko ya rasu, na biyu kuma Allah ya jarrabe shi jarabawar karyewar jari wanda ya faɗa a masa, wanda sanadiyyar haka aka kai shi gidan yari ya kwashe watanni 9 a gidan yarin. A kasancewar ba ta da kowa, abincin da ta ci ma sai ta je ta yo kara da itace take samun abincin da ta ci. Mun ɗauki labarin ta mun ɗora a wannan kafa tamu akan yanayin da take cikin da ana mata barazana tare da kwaɗaita mata addinin da ba namu ba, wanda kuma har shaiɗan ya so ya fara tasiri a kanta. Wanda jin haka mai unguwar unguwar ya kira ni inda na zo na yi interview tare da ita akan yanayi da halin da take ciki. Wanda akan haka bayan na ɗora a kafan mu ta Mai Biredi TV, al'umma da dama sun taimaka wajen ganin cewa an taimaki wannan baiwar Allah tashin farko da abin da za ta ci. Na biyu kuma mutane da sun tallafa mata da wasu abubuwa na more rayuwa kafin a ga ya za a yi mijin nata ya hito. Wanda alhamdulillah al'ummar musulmi kun taimaka ma wannan baiwar Allah. Wanda tashin farko akwai wani bawan Allah wanda bai so mu ambaci sunansa ba, wanda ya yi ruwa ya yi tsaki domin ganin cewa wannan bawan Allah nata, miji nata an sako shi ya shaƙi a iskar 'yanci. Wanda tun a tashin farko shi ya so ya ɗauki nauyin dukkanin abin da za a kashe domin ceto wannan miji nata a kimanin kuɗi naira 2,150,000. Wanda alhamdulillahi bayan an tafi wasu bayan Allah a 'yan Saudiyya mazauna Kano sun ka shigo cikin lamarin su ma alhamdulillah sun ka ba da kuɗi naira 1,100,000. Wanda bayan mun je a gidan yarin Zaria, kasancewar wannan bawan Allah yana ci gaba da zama a wannan gidan yari ne, Alhamdulillahi an ka cika kuɗin, shi ko mai kuɗin da yake bin shi kuɗin ya rage kuɗin daga miliyan 2 zuwa miliyan 1 da dubu 600, wanda alhamdulillahi an biya kuɗi, an yi duk abin da za a yi. Yau wannan bawan Allah ya samu zama tare da iyalinsa a cikin garin Gusau. Muna godiya ga waɗannan bayin Allah da ma bayin Allah waɗanda ta taimakawa wannan bawan Allah har Allah ya sa ya samu 'yancin kansa. Haƙiƙa matarsa ta nuna jin daɗi matuƙa gaya, wanda har sai da saboda jin daɗin halin da ta samu kanta da irin gudunmawar da al'ummar musulmi sun ka bata, sai da ta suma akan murna a lokacin da za mu yi interview tare da ita. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu wannan nasara. Alhamdulillah, wannan bawan Allah ya fito kuma mun tattara masa da abubuwan da alhamdulillah muna fatar mu samu abun da mun ka haɗa mai jari wanda ya daina zuwa, wanda zai sa ya daina shiga daji zuwa neman zinari domin ciyar da iyali ne. Ita kuma mu samu mata jarin da za a bata tare da tabbatar da cewa ƙila mun ma sa masa muhallin da za su na kasancewar nan suke zama a gidan haya ne suke a cikinsa. Alhamdulillah, har yanzu ƙofar ci gaba da taimaka ma wannan bayin Allah tana nan a buɗe. Ga duk mai son ya taimaka musu da wani abu domin ganin cewa sun ƙara tsayawa da ƙafafunsu, zai iya turo tallafi ne asusun ajiyar mu na banki wanda tun farko shi mun ka sa domin a tanada masu ko in ce yi masu gidauniya domin ganin cewa mun taimaki rayuwarsu. Asusun ajiyar banki da za a taimaka ga duk wanda zai ke da ikon taimakawa shine 001592663333. Bankin Jaiz ne, Mai Biredi Media Consult. Ga wanda zai taimaka a wannan asusun banki zai taimaka, zai turo tallafinsa domin ganin cewa mun cika gurin da muke so mu cin masu, don ƙara nuna ma masu cewa ko in ce don ƙara tabbatar da cewa addinin Musulunci addini ne mai ƙarfi kuma addini ne na 'yan uwantaka da son juna gabaki ɗaya. Wanda ke son taimaka kai tsaye a lambar waya zai iya kira wannan lamba 08069807496. Muna fatar Allah ya ba mu ikon ci gaba da taimakon addinin mu ga kuma a cikakken zanta da mun kai da wannan bayin Allah bayan sun shaƙi iskar 'yanci. Farawa da mai unguwar wannan unguwa da shi mijinta wanda shi ma kuka ya hana, ko in ce daɗi ya hana shi ci gaba da jawabi, da kuma matarsa wanda Allah, alhamdulillah.
Allah ya muku albarka, Allah ya biya ku.
Da baƙin kaya shine miji wannan baiwar Allah, na san ba kowa zai gane ta ba a yau. Wannan shine mai unguwa wanda alhamdulillahi, wanda har yanzu kai tsaye muna tare da shi mai unguwa wanda kusan yana cikin waɗanda, ko in ce kusan shi ya jagoranci aje abin ga Zaria. Za mu so mu ji daga gare ka.
To, jama'a, alhamdulillahi, alhamdulillahi, ina cike da farin ciki da ganin wannan rana domin manufa wadda mun ka ɗora Allah ya tsaya muna mun cin mata. Ina godiya ga al'umma ta jihar Zamfara gaba ɗai da masu kawo wa'anda ba da gudunmawarsu na ma duniya gaba ɗai, da wa'anda suka ji daɗin an yi, da wa'anda suke da niyya ba su da abu yi, da wa'anda suka ba da abunsu. To muna musu godiya, masu abinci, masu mi, Allah saka musu alheri. Yau an waye gari wannan bawan Allah da a gidan yari, yau ga waye gari ya dawo cikin iyali da iyalin shi, ga kuma iyalin shi an yi duk yadda aka yi. Muna godiya ga wannan gidan TV na Mai Burodi da al'ummar da suka ba mu gudunmawa tun daga Najeriya har waje har Saudiya. Al'umma muna godiya, Allah shi saka mu kowa da alkhairi.
Ce kusan ma dukkan abin da ake biyan ka wanda shi yasa an ka sako ka yau. Ya ka ji?
Gaskiya ba abin da zan ce sai dai ma Ubangiji godiya. Saboda a ranar da suka je shiwo suka zo gidan yaron nan suka same ni, suka gaya min cewa sun zo kan magana na ne, kuma an biya min bashin da ake bi na. Tun da ranar nan ban ƙara bacci ba inda yanzu.
Duk wanda ya ganki a yau ya san kina cikin farin ciki, amma al'ummar duniya za ta so ta ji ya kin ka ji wa Allah ya nuhi ga mijinki ya dawo gare ki.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya ƙara ma annabi daraja. Allah ya ƙara ma annabi daraja. Allah na gode maka da ka nuna min wanga rana. Allah na gode, Allah na gode.